A daidai lokacin da al'ummar musulmi ke ci gaba da azumtar watan Ramalana na wannan shekara, malamin ya shawarci al'umma da su gudanar da azumin nasu bisa koyarwar Manzon Tsira Sallallahu Alaihi Wasallam tare da bin hukunce-hukuncen da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko shi da su, domin gujewa haɗuwa da fushin Ubangiji. Malamin ya kuma zaburar da al'ummar musulmi da su yi amfani da watan na Ramalana wurin koyon yadda za su bauta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ta hanyar halartar wuraren karatun Alƙur'ani.
Yana kare maka rayuwarka daga faɗawa cikin abubuwa na sha'awa. Na uku, shi azumi wata garkuwa ce wadda bawa yake yin kariya da ita daga wuta ran tashi alkiyama. Har yanzu ne daga cikin falalar azumi, yana karkara zunubai, yana karkara kurakurai waɗanda mutum ya yi.
Malam Anas ya ce ba wata ibada da za ta samu karɓuwa a wurin Allah face an yi ta bisa karantarwar Alƙur'ani da sunnan Manzon Tsira. Haka kuma Malam Anas ya ja kunnen al'umma da su kaucewa aikata laifuka a cikin wannan watan, inda ya ce ana riɓanya zunubai ga masu laifi.
Wata ne wanda za mu Alƙur'ani gatanci, kuma in mun mai gatanci kanmu muka gatanci za mu gani tabbas. Idan kana son ka yi sauka ɗaya a cikin wannan watan, kamin kowace sallah ka karanta shahi ƙwara biyu kawai, za ka yi sauka guda.
Malamin ya yi addu'ar samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Mashkur Musa, labaran NTA.